Yauwa, abin da na manta ban gaya muku ba shine yanda ake ɓacewa, saboda haka kowa ya sa ido, yau zai kalli yanda ake ɓacewa. Ehe, da farko za ka ɗauko CapCut. Idan kana da CapCut kuma za ka shiga CapCut. Idan ka shiga new project, ka je ka ɗauko bidiyon da za ka yi editing ɗin. In ka shiga new project, sai ka shiga wajen bidiyoyi, wato sai ka ɗauko bidiyon da ka yi shooting normal camera haka wanda za ka editing. Wannan shine bidiyon da muka ɗauka. To za ka zo ka daidaita iya yanda kake so bidiyon ka ya fara. To daga iya yanda kake so sai ka yanka, sai ka goge baya. Na bayan sai ka goge, zama iya daga inda ka saita, daga nan zai fara. Sai ka je can ƙarshe ma ka yanko iya yanda kake so ya ƙare. Ɗan kaɗan ma bidiyo ya wadatar, ba sai ka yi abu da yawa ba. In ka yanki iya yanda kake so ya ƙare, sai ka zubar da sauran. To sai ka koma dama wannan za ka iya screenshot ɗinsa as a photo, saboda ba a sa style akan bidiyo sai dai akan hoto. In ka shiga ka ɗauko hoto, yanzu misali ka ɗauko wannan hoton, sai ka kawo shi, in kai adding ɗinsa sai ka taɓa wajen style. A ƙasa a nan za ka ga wajen da aka rubuta style. Ehen, ga shi nan. Idan ka shiga kan style ɗin nan, to zai baka effect kala-kala. To a cikin effect ɗin za ka iya zaɓen ɗaya daga ciki. Ga su nan, wannan mommotsawa yake, wannan ɓacewa yake. Yauwa, ga wasu guda biyu a nan kana ganin duk suna zama kamar wani abu nan. Yauwa, sai ka zaɓi wannan na gaban. Ehen, kaga yanzu mun yi farkon bidiyon mu kenan. In ka yi wa hoton haka, sai ka zo ka rage hoton yanda yana ƙarewa bidiyon zai fara. Kaga yana ƙarewa sai bidiyon ka ya fara. Yauwa, kar ma mutum ya yi tsammanin haɗi ne ko kuma wani abu. Yana ƙarewa kawai sai bidiyon ka ya fara. Kaga it means kawai kamar ɓacewa kai daga can, sai ka je can ƙarshe shi ma. Idan ka je ƙarshe shi ma sai ka ɗauko hoton da ya yi deserving da ƙarshe. Idan ka ɗauko hoton da za ka sa a ƙarshe, shi ma ka zo yana ƙarewa. Ehen, shi ma sai ka sa mishi style, sai ka ɗauko wannan ɗan uwan wancan ɗin. Idan ka sa mai style, kaga yanzu shi ma it means kamar ɓacewa kenan. Yawwa, sai shi ma ka je ka, in kai play za ka ga gashi ka ɓaco. Sannan kuma in ka gama bidiyon ka can at the end, shi ma za ka iya ɓacewa, sai ka bar wajen kamar yadda ka ɓace ka zo wajen. Nan bidiyon da muka yi kenan ana cikin magana, nan kuma kaga ƙarshen da ɓace. To za ka iya rage shi ma wannan hoton na ƙarshe, ka rage mai girma yanda kawai kai tsaye kana gama magana ka kana ɗaga hannu ka ɓace. In ma baka ɗaga ba za ka ɓace. Aha, wannan shine bidiyon ka. In kai haka ka gama bidiyo, ba kuma sauran abin da ake buƙata illa iyaka kai saving bidiyon ka. Eh, yanzu kaga muna exporting bidiyo, saboda haka an gama bidiyo, an riga an save bidiyo.